The state. We have a governor under whose watch innocent school children were kidnapped and killed, yet he had no feelings. We have a governor who sacked teachers since 2017 and he has not paid them. We have a governor who has sacked 2,000 local government workers and he thinks nothing will happen. We have a governor who has put on the list 11,000 working people, some of them who are put serve Kaduna State meritoriously. Instead of waiting for that handshake, waiting for that pension, waiting for that gratuity, El-Rufai is determined to put them into darkness, to put their family into hunger, to increase insecurity and poverty in Kaduna State. That is why we are here, and that is why Nigerian workers are giving solidarity to say, look, this will not happen under our watch. I would like to invite the representative of the president of the Nigerian Union of Teachers, Comrade Dambubwa, who is standing in for Comrade Nasir.
Great Nigerian workers! Greatest Nigerian workers! A gaishe ku ma'aikatan Najeriya! Na gaishe ku ma'aikatan Kaduna State! 'Yan uwa, shugabanni na ma'aikata na ƙasa ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago, musamman shugabanmu kuma jagoran ma'aikata a Najeriya, bawan Allah Comrade Ayuba Wabba, dukkanin sauran shugabanni da suke tare da shi, 'yan uwana ma'aikata, ina gaishe ku gaisuwa ta musamman, ina jinjina muku. A madadin shugaban ƙungiyar malaman makaranta na ƙasa, Dr. Nasiru Idris, ya aike ni na kawo muku wannan saƙo na gaisuwa, saƙo na jajanta muku, sannan kuma saƙo na jinjinawa a gare ku. Haka kuma Comrade Nasiru ya ce na tuna muku, musamman 'yan uwa malaman makaranta a wannan jiha, mu ne mutanen da muka fi kowa ɗanɗana wannan zalunci da rashin mutunci da iskanci irin na gwamna na Zuru wanda yake wannan jiha. Idan ba mu manta ba, a shekara ta 2016 gwamna na Zuru ya kori malaman makaranta kimanin 21,000 a wannan jiha. Shekara ta 2018 ya sake koran malaman makaranta a wannan jiha. Wannan shekara da muke ciki yanzu ya kori malaman makaranta suka kai kimanin 4,000 da wani abu. Comrade Nasiru ya ce na faɗa muku, lokaci ya yi dukkanin malamin makaranta ɗan halak akwai buƙatar ya fito ya yi tofin alatsi ne, ya yi Allah wadai, ya roƙi Allah, Allah ya karya mana gwamna na Zuru. Allah ka karya mana gwamna na Zuru. Muna da labari farfaganda da yake yaɗawa cewa wai kwamishinansa na tsoro, kwamishinansa na tsoro ko na harkar tsoro da ɗaya mataimakinsa azzalimi shi ma wanda yake taimaka masa, sun yaɗa ƙarya cewa wai sun zauna da shugabannin wasu ƙungiyoyi a ciki har da NUT, sun daidaita, sun amince wai ya rage ma'aikata, ya kori, ya rage albashi. Abin da muke cewa, Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya. Wannan magana ƙarya ce, ba a yi ta ba, ba kuma za a taɓa yin ta ba har abada. Malaman makaranta tare da ƙungiyarmu, muna tare da ƙungiyar ƙwadago 100%. Malaman makaranta a shirye muke idan wannan zama ya kai matsayin da yake buƙatar mu tattara dukkanin malaman makaranta na Najeriya a wannan jiha, a shirye muke za mu aiwatar da haka. Ina so na faɗa mana cewa ɗaya daga cikin saƙo da shugaban ƙungiya ya bayar, mu malaman makaranta muna tare da yara tun daga ajin nursery, ajin firamare, Ajin sakandare da yayyenmu waɗanda suke koyawa a jami'o'i da kwalejoji. Tun daga wannan rana ta jiya mun yanke shawara tare da ɗalibanmu za mu ci gaba da gaya wa Allah kukanmu. Idan gwamna na Zuru yana takama da bokaye ko yana tsafi, muna so mu gaya masa cewa mu da Allah muka dogara, kuma Allah zai isar mana. Muna da labari farfagandarsa ta biyu ta ƙarya cewa bokaye da masu tsafinsa sun gaya masa wannan taro ba zai yiwu ba. Muna da labari ya saki farfaganda ta ƙarya cewa a kama shugabanmu. Mu muna ganin idan yana tunanin 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su za su yi masa aiki su kama mu, to mu muna roƙon wanda ya halicce shi, wanda ya halicci Uwani, wanda ya halicci Ubale, shi ne wanda muke so ya kama shi, kuma shi muke roƙon zai kama shi. So a madadin shugaban ƙungiyar malaman makaranta na ƙasa, ina tabbatar mana 'yan uwa ma'aikata na Kaduna, muna tare da ku, za mu ci gaba da kasancewa tare da ku, za mu ci gaba ba ku goyon baya. Shi kuma gwamna na Zuru, muna tabbatar masa, muna tuna masa, a shekarun da yake neman mulki ya hau mota irin tamu a Abuja, an zagaya an yi rally tare da shi a lokacin da yake sukan wani shugaban ƙasar Najeriya. Amma yau sai gashi saboda rashin kunya, saboda izgilanci, saboda iskanci, saboda zalunci, saboda shedanci, yana cewa wai abin da muke yi ba kan ka'ida yake ba. To muna tunasar masa babu wani abu da yake gabanmu face tunanin mu bi doka, mu kiyaye doka. Amma a cikin haka za mu yi duk amfani da matakin da ya dace domin mu nemi hakkinmu, mu yi wa 'yan uwanmu wakilcin da ya dace. Kuma muna ƙara tunasar da shi ya sani yau shekara 1 da wasu watanni ya rage. Mu a gurinmu sunansa caretaker gwamna na jihar Kaduna. Sunansa caretaker gwamna na jihar Kaduna. Don haka muna tunasar da yi ma'aikata da 'ya'yanmu da ƙannenmu da danginmu, muna nan mun kasa mun tsara. Za mu ci gaba tofin alatsi ne, za mu ci gaba da Allah wadai, za mu ci gaba da Allah ya isa, za mu ci gaba da gaya wa Allah shi muka dogara da shi, kuma insha Allahu zai isar mana. A madadin shugabana, shugaban ƙungiyar malaman makaranta na ƙasa, shugaba, na ƙara tabbatar maka NUT tana ƙaryata dukkanin wata farfaganda da aka yada. NUT tana ƙaryata dukkanin wata ƙarya da munafurci da gwamna na Zuru ya tsara. Muna tare da kai, muna tare da ƙungiyar kwadago, muna tare da ma'aikata, muna tare da gaskiya. Sako na ƙarshe ga al'ummar jihar Kaduna, mu sani wannan mutum zaluncinsa ba fa akan ma'aikata kaɗai ya tsaya ba. Dama abin da yake tunani, talakawa inuwar da za su dogara da ita ce ƙungiyar kwadago. To idan ya danne ƙungiyar kwadago, Allah ya kiyaye, yana tunanin zai iya murƙushe dukkanin wani talaka da yake wannan jiha. 'Yan uwa al'ummar jihar Kaduna, lokaci ya yi da ya kamata ku fito ku taimaka wa 'yan uwanku, malaman 'ya'yanku, masu ba da magani a asibitocin da matanku suke zuwa, masu yin shari'a a kotu-kotu da kuke zuwa, masu taimaka muku ta fannin ruwa, masu ba ku wutar lantarki. A yau su aka zalunta, su ne suke neman gudunmawarku. Muke neman taimakon Allah ya karya mana wannan azzalumi. Don haka muna ƙara kira da al'ummar jihar Kaduna a ba mu gudunmawa, a ba mu goyon baya. Kuma lokaci yayi da ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu sani wannan bawa azzalumi ne, kuma babu abin da yake gabansa sai zalunci. Lokacin da yake neman mulki, akwai wata ƙarya da ya yi, ya ɗauki ɗansa ya kai shi makaranta ta gwamnati. Amma bayan ya ci gwamna, ya shigo gwamnati, ya dawo karo na biyu, muna da labari ya ɗauke ɗansa ya tura shi ƙasar Turkey.
Muna roƙon Allah ya doɗe basirar wannan yaro. Muna roƙon Allah ya doɗe basirar kafatanin iyalansa. Muna roƙon Allah ya doɗe tasa basirar. Yadda ya zalunce mu, Allah kai ka hana zalunci. Allah, mun bar maka, bawanka ne. Allah ka yaƙe shi, Allah ka karya shi, Allah ka durƙusar da shi, Allah ka nakasta shi, Allah ka jawo shi da dukkanin wahalar da ya samu.